Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, kamar yadda muka yi alkawari, a darasin namu na yau zai koyar da kai yadda za ka yi wato irin wannan rubutu da kake gani. A gashi kana gani hannu yana wannan rubutun yana tafiya. To insha Allahu rabbi shi ne darasin da za mu koyar da kai. Abin da za ka yi na farko shine za ka shiga cikin ainihin wato Play Store, ka je ka nemo wannan application ɗin da ake kira da suna KineMaster. Idan ka nemo wannan application na KineMaster, sai ka installing nashi kamar yadda ake installing ɗin kowane application. A kai tsaye, kasancewar mun riga mun yi installing ɗin wannan application ɗin, ga application ɗin a nan mai suna KineMaster. Za ka taɓa kanshi kamar haka. A yanzu kamar yadda kuke gani, ga nan KineMaster mun buɗe shi. Wannan shine fuska ta farko da zai bayyana maka idan ka buɗe wannan application ɗin. Abin da za ka yi a nan, ga ɗan alaman plus a tsakiyar nan wajen, sai ka taɓa kanshi kamar haka. A bayan ka taɓa shi, zai baka wa'annan zaɓi guda uku. Abin da za ka yi, tun da kai za ka ɗora bidiyon ka a YouTube ne, za ka ɗauki wannan 16 by 9 ɗin, sai ka taɓa kanshi kamar haka. A yanzu gashi mun ɗauki wannan fuska ta 16 by 9. Abin da za ka yi a nan wajen shine za ka taɓa kan wannan media kamar haka. Za ka je ka nemo ainihin wato background, ko kuma in ce wani ainihin hoton da kake son ka yi rubutu a kan shi, kamar invitation card hakan nan, ko kuma wani ɗan saƙo dai da za ka yi. Misali yanzu kai tsaye bari mu ɗauki wani background, bari mu ɗauki wannan background ɗin kai tsaye. A kamar yadda kuke gani, gashi mun ɗauki wannan farin background ɗin, za mu gwada aiki a kan shi. To abin da za ka yi a nan na farko shine, misali za ka rubuta abin da kake so, za ka taɓa kan wannan layer ɗin. A bayan ka taɓa kan layer, zai buɗe ma wannan page ɗin. Gashi inda aka rubuta text, sai ka taɓa kan alaman text ɗin nan. So yanzu abin da za ka yi, za ka rubuta dukkan wasu bayanai abin da kake so a nan wajen, sai ka rubuta. A kai tsaye bari mu rubuta da manyan baƙaƙe, bari mu rubuta suna kamar haka. A gashi kuna gani yanzu gashi mun rubuta wannan suna, gashi mun rubuta Ayuba Don. A za ka ɗan expanding nashi, ka ɗan buɗa shi saboda rubutun ya ɗan zama ya yi girma. Ga nan wasu alamomi na A babba da ƙarami a nan wajen, sai ka ɗan taɓa shi, wato shine font kenan wanda zai canja wa rubutunka style. A kai tsaye bari mu ɗan canja style ɗin rubutun kamar haka. A kai tsaye gashi yanzu rubutun mu style ɗin shi ya canja. So abu na biyu da za mu yi, tunda background ɗin da muka ɗauka fari ne kuma rubutunmu ya zama fari, sai mu ɗan taɓa wannan alama ga ta nan gefen hannun dama, sai mu canja wa rubutun colour. A kai tsaye yanzu colour rubutunmu zai koma, a bari mu gani, bari mu mai da shi blue colour. A kai tsaye gashi yanzu mun canja rubutun colour ya koma blue kamar yadda kuke gani gashi a nan. So abin da za ka yi a nan wajen, gashi wannan rubutun naka yanzu ya fita, ka kammala shi. So za ka ɗan sake taɓa kan wannan rubutun da ka yi, sai ka taɓa in animation ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa in animation, sai ka ɗan yi scrolling ɗin shi sama. A ga wasu zaɓuɓɓuka nan na yanayin style yadda rubutunka zai riƙa ainihin bayyana. Sai ka ainihin wato taɓa kan wannan wipe right ɗin nan kamar haka. A rubutun zai riƙa fitowa kamar yadda kuke gani. So za ka iya ɗan rage mar sauri ko ka ƙara masa saurin fita. A kai tsaye yanzu gashi mun ɗan sa shi a wannan 2.0 ɗin nan, za mu bar shi a kan wannan. So abin da za ka yi a nan yanzu shine za ka ɗan tura shi kaɗan yadda rubutun zai ɗan fara bayyana kamar yadda kuke gani. Gashi na ɗan tura shi kaɗan a nan. So gashi alaman A ɗin nan ta fara bayyana a nan. So sai ka taɓa kan layer a nan wajen. Bayan ka taɓa kan layer kamar haka, sai ka taɓa media. Bayan ka taɓa media ɗin, za ka samu ainihin wato wannan hoto da ka ainihin mai da shi PNG. Yanzu ga hotonmu nan mun ɗauko shi, alamar hannu da alƙalami, ko in ce alamar hannu da biro, gashi nan kuna gani. A kai tsaye abin da za ka yi a nan wajen, bayan ka ɗan gyara shi, yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi wannan hoto mun gyara shi, mun kawo shi wannan waje. Abin da za ka yi, za ka ɗan taɓa kanshi kamar haka, sai ka ɗan rage tsawon shi. A bayan ka rage tsawon shi, za ka sake ɗan taɓa kanshi kamar haka. Ga nan ɗan alaman kuba a nan gefen hannunka na hagu, ma'ana ɗan key kenan, sai ka taɓa kan wannan ɗan key ɗin kamar haka. So bayan ka taɓa wannan ɗan key ɗin, za ka ɗan tura ainihin rubutun da ka yi gaba ɗaya ya gama bayyana. So yanzu rubutun da muka yi gashi kana gani ya kammala bayyana. So sai ka sake sa hannunka akan wannan alamar a hannu mai alƙalami ɗin, ko in ce hannu mai biron rubutu, sai shi ma ka sa hannunka, sai ka jawo shi, shi ma ya tafi ainihin ƙarshen rubutunka. A kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu gashi ina jan shi kenan, ya zo, ko kuma in ce zai zo ƙarshen wannan rubutu da muka yi. So yanzu gashi na kawo shi ƙarshe, bari in ɗan ainihin wato ɓatar da shi.
A kai tsaye yanzu kamar yadda kuke gani, ga ainihin rubutunmu. Yawwa, alhamdulillah. To abinda za ka yi a nan wajen, za ka ɗan sa masa animation shi kanshi wannan hannun, saboda ya riƙa motsawa tamkar a wannan lokacin yake wannan rubutun. Sai ka taɓa wannan alama ta ukun, gashi na inda aka rubuta overall animation, sai ka taɓa kanshi kamar haka. So idan ka taɓa, zaɓin da za ka ɗauka shine za ka ɗauki wannan floating ɗin nan, gashi na nan. Yawwa, a kai da ka gani, ka ga alaman hannu yana ɗan jijjiga, yana sama da ƙasa, alamar dai hannu yana rubutu. So yanzu bari mu ɗan yi playing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah. To wannan shine darasinmu na yau. To da haka ne ake yin rubutu, kaga a hannu yana zana rubutu a take, kuma rubutun yana fitowa a jikin hannun. Insha Allahu Rabbi, idan ka bi wannan darasi namu a cikin nutsuwa, kai ma za ka iya ci gaba da dukkan wasu rubuce-rubucen da za ka riƙa yi, sai ka riƙa amfani da ainihin wato wannan hannu mai alaman alƙalami kamar yadda kuke gani. Wannan shine yadda za ka yi kenan. So misali yanzu mun kammala wannan, gashi kamar yadda kuke gani. To sai mu sake yin wani har yanzu dai, saboda a ɗan samu ainihin wato ƙwarewa akan abun. A kai tsaye yanzu bari mu sake rubuta wani abu daban. A kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu rubuta, a kai tsaye bari mu rubuta YouTube kamar haka. A kai tsaye yanzu gashi mun sake rubuta YouTube aƙalla. So kamar yadda na faɗa, wannan A babba da ƙarami ɗin sai ka taɓa shi, shine zai baka daman da zaka canja wa rubutunka wato ɗan alaman style na a rubutun ya ɗan ƙayatar kamar haka yanzu. So sai ka sake taɓa wannan alama ta round ɗin, ka ɗan canja wa rubutun colour. So bari mu ɗauki colour na ja, kasancewar su YouTube harkokinsu gaba ɗaya ta'allaka ne akan jan kala. A yanzu gashi kamar yadda kuka gani dai, yanzu shi ma gashi nan na ainihin yi wannan rubutu. So har yanzu zaka sake taɓa kan wannan alama ta layer ɗin kamar haka, sai ka je ka ɗauko wancan alaman hannun, ko kuma kafin a zo ga wannan na manta, za ka ɗan taɓa in animation ɗin nan kamar haka, sai ka zaɓi wancan ainihin option ɗin da muka ɗauka, wato wipe right ɗin nan kamar haka. Yawwa, a bayan ka ɗauke shi, sai ka ɗan taɓa alamar rubutun, ka ɗan tura shi kaɗan yadda zai ɗan bayyana maka yadda zaka saita wannan hannun da alƙalamin. A yanzu gashi kana gani ɗan alamar rabin Y ɗin nan gashi ya bayyana. Sai ka sake taɓa kan alamar layer, sai ka taɓa media. A bayan ka taɓa media, zaka je ka nemo inda wannan hoton hannu yake. A kai tsaye ga inda hoton hannu yake, gashi yanzu mun ɗauko hoton hannu. Zaka ɗan rage shi kamar haka yadda zaka saita shi dai ya zama daidai da abin da kake so. Masha Allah. A kamar yadda kuke gani yanzu gashi hannu ya zauna akan rubutu. So kamar yadda na faɗa ɗazu, zaka ɗan rage hannun misali a nan, shine zai baka daman idan ka shigar masa da wannan animation ɗin zai zauna maka clear yadda kake so. A zaka duba hannunka na hagu, ga inda ɗan alaman kuba take, sai ka taɓa ta kamar haka. A bayan ka taɓa wannan alama ta kuba, sai ka sa hannunka ka ɗan tura ainihin dukkan wasu rubutun, a dukkan abin da ka yi a wajen za ka ɗan tura. Misali yanzu gashi wannan YouTube ɗin ya kammala bayyana kai tsaye a wajen. So bayan ka yi wannan, ba abin da za ka yi, sai ka sa hannunka a kan wannan hannu mai alaman alƙalami, sai ka ja shi gaba ɗayan shi kamar haka a hankali. Masha Allah. A kamar yadda kake gani yanzu gashi shi ma mun kawo shi ƙarshen inda rubutun yake. So za mu iya ɓatar da shi kai tsaye kamar haka, shi kenan. So yanzu bari ka ga yadda abun ya kasance. Masha Allah. A kaga yadda wannan al'amari ya kasance. So shi ma za mu iya saka masa wannan animation ɗin kamar yadda muka saka wa wancan. A insha Allah rabbi ga wanda za mu saka nan. Yauwa. A kai tsaye wannan shine darasinmu na yau, yadda ake yin wannan rubutu kenan insha Allah rabbi. A ɗan uwa mai sauraro, zan so idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel namu mai albarka, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasin mu zaka iya samun shi kai tsaye insha. Yanzu ka kammala darasin ka kenan, sai ka yi exporting nashi. A nan wajen zaka ɗan taɓa wannan alamar share ɗin kamar haka. So idan ka taɓa alamar share, gashi a nan wajen inda ya baka daman ka yi exporting nashi, sai ka taɓa kan wannan export ɗin kamar haka. So yanzu za mu ɗan saurare shi kamar yadda kuke gani, gashi da yake ba abu ne mai nauyi ba, shaf shaf gashi ya gama exporting ɗin shi. A bayan ka exporting ɗin shi, misali zaka iya playing nashi kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu yi playing nashi as a video. So zaka zaɓi wani player ne kake son zaka buɗe wannan bidiyon naka da shi. Duk wani player da kake so kawai zaka iya ɗauka ka taɓa.
Ka buɗe shi kai tsaye yanzu. Masha Allah. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen darasin mu yau. Mu haɗu da ku a cikin wani.